Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa alhazai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka yau rana ce ta Arfa, rana ce da kamar yadda aka gabatar, rana ce da insha Allah kowane alhaji da ya fito daga kowace nahiya ya zo wannan wuri Muna a safiyan nan yana fuskantar tafiya Arfa. Wanda ya ɗauki aikin hajji tamattu'i, da wanda ya ɗauki aikin hajji kirani, da wanda ya ɗauki aikin hajji ifradi, duk sun haɗu suna mai yin abu guda. Ana talbiya tun daga wannan wuri har zuwa filin Arfa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanda ya wuni yana talbiya zai wuni cikin samun gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda duk ya fito daga masaukinsa a Makka sai ya zo wannan wuri, bai iso ba sai cikin dare, ba a cewa zai yi wani yanka na fidiya saboda rashin fitowa a jiya. Da alhaji zai fito daga Makka bai zo nan Mina ba sai ya wuce Arfa, to babu komai a kansa, sai dai ya rasa koyi da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Amma da za a sauko daga Arfa ya ki kwana ko ɗaya a nan Mina, ya wuce kawai a ranan ya tafi, to da ya yi laifi. Amma wanda ya zamanto kawai ya fito jiya bai tsaya nan ba sai ya wuce Arfa, ya rasa koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma babu komai a kansa. Dama fitowa wannan wuri da ɗan Makka da baƙo da kowa zai zauna ya huta, kuma a yi sallah na farilla, ana sallah kasuru, salloli masu raka'a huɗu, sallar magariba da asubahi dama babu kasuru, kuma ba a haɗa su, ba a haɗa azahar da la'asar a musu raka'a biyu a nan Muna a zaman jiya. Amma ana haɗa azahar da la'asar a Arfa a lokacin farkon sallan azahar, haka manzon Allah ya yi. Ba ana lissafin don matafi ya fito daga Makka tafiyar ba nisa ba, sai dai saboda koyi da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haka annabi ya yi. Don haka in mun tashi daga nan, kamar yadda muka faɗi, wanda duk ya yi tamattu'i, to a jiya ya sanya wannan kaya nashi na ihrami, to sai ya manta bai yi niyyar aikin hajji ba, sai da ya zo nan ya tuna. Yanzu yana nan kawai sai ce Allahumma labbaika hajjan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, ba komai a kansa. Amma idan da a ce ya ƙetare miƙatinsa ne bai yi wannan ba, to sai ya zamanto ya yi laifi. Kuma tun da ya yi tamattu'i ya sanya kayansa na gida, to in ya sake sa wannan kayan na harami sai ya yi wannan niyya ya ambata shi, ba kuma sai ya je ɗakin Ka'aba ya sake wani sabon ɗawafi ba. A'a, daga gidansa, daga inda yake sai ya yi. In ma ya manta bai yi ba, da ya zo nan Muna sai ya yi. Shi kenan, daga nan ya kama talbiya har a isa Arfa. To idan an isa Arfa, wasu yanzu haka suna Arfa, muku ga muna muna yanzu za mu tashi zuwa Arfa. Ya halatta mutum ya huta, in son samu ne ya wanka, saboda shi ne sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. In bai yi ba, babu komai a kansa. Idan ya shiga Muna, yaushe Arfa ke farawa? Sai bayan zawali, lokacin da azhar ya shiga, to Arfa lokacin ya fara. Shi yasa manzon Allah da ya zo ya shiga, akwai masallacin nan na Namira. Wannan masallacin ba cikin Arfa yake ba. Duk wanda ya je zauna a masallacin har rana ta faɗi, ba za a kira shi alhaji ba. Shi yasa manzon Allah ya yi huɗuban ne a masallacin Namira a lokacin da al'umma suka haɗu Ya kafin a yi sallan aka yi huɗuba, aka ja hankalin al'umma, kuma aka nuna musu muhimmancin haɗin kai da kuma mu'amala da abubuwa da ya kamata a yi. Bayan nan daga nan aka haɗa sallolin azahar da la'asar, sai manzo Allah ya hau kan ainihin wato taguwarsa, daga nan ya shiga filin Mina. Za ka ga Mina, filin Arfa, yawa. Za ka ga Arfa akwai inda aka sanya demarcation cewa Arfa begins here, bidayatu Arfa. Akwai inda Arfa ya fara, akwai kuma inda Arfa ya kai ƙarshe. Ba a son ka tsaya a farkon Arfa, ba a son kuma ka je ƙarshensa ka fita, ka tsaya a tsakiya. Sannan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsaya yana fuskantar wannan dutse, yana fuskantar alƙibla. Ba lalle ba ne mutum ya ce to yanzu da ya tashi ya je Arfa ya nemi Jabalur Rahma, ya je ya hau kan wannan dutse da irin wannan tsananin rana da ake ciki yanzu. Kar ka jawo wa kanka ainihin wato rashin lafiya. Manzon Allah tsayawa ya ce wa qaftu hahuna wa Arfa kulluha mawqif. Na tsaya inda nake, inda annabi ya tsaya. Duk inda ka tsaya Arfa ka samu ainihin wato abin da ake cewa aikin hajji. Don haka daga zaran an yi da sallan azhar da la'asar, abin da ake nema shine kowane alhaji ya tsaya a tsaye. Manzon Allah ya hau kan abin hawansa. In ka tsaya, in kana da abin hawa ka hau, baka yi laifi ba. In ka tsaya ka ɗaga hannu kana fuskantar alƙibla, ka yi ta'addu'o'i. Mafificin addu'a da manzon Allah ya yi, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafificin addu'a da manzon Allah ya yi shine wannan: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma a irin wannan rana ta Arfa, mace mai jinin al'ada da ma mace da ta haihu, domin Asma'u matan Sayyidina Abubakar da aka zo miƙati daga Madina, sai a wannan ranan manzo Allah ya bar cikin Madina ya zo Zulhulaifa, shine miƙatin mutanen Madina. Da zuwan manzon Allah a wannan lokacin bayan sallan azhar, annabi ya yi azhar, bayan ya yi azhar ya fito ya zo miƙati, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi lisha, aka yi sallan asubahi duk a wurin. A tsakanin wannan lokacin sai Asma'u ta haihu. Da haka ta turo mijinta ya tambaya mata me za a yi. Annabi ya ce ta nemi abin da za ta sanya ta yi kunzugu don ta dakatar da jinin da ke zuwa, amma duk abin da alhaji zai yi za ta yi. Kenan mai jinin al'ada ita ma a irin wannan rana za ta yi komai sai dai banda ɗawafi. Don haka amma za ta iya fitowa wannan wuri a je Arfa tare da ita, duk abin da ya kamata a yi tare da ita, sai an sauko daga Arfa jinin ya ɗauke mata, daga nan kuma sai ta yi ɗawafi ta yi sa'ayi. Saboda haka in an zo wannan wuri, kowannenmu alhazawa, matanmu da mazanmu, muna cikin wannan siffa na neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya tsaya ya gaji sai ya zauna, yana iya ma ɗan gingaɗawa ko da bacci ya ɗauke shi, ba komai ba ne. Amma idan mutum ya isa Arfa yanzu, in ya kama tsayuwan tun daga yanzu, to ba tsayuwan Arfa yake ba, tsayuwa ne irin nashi. Tsayuwan Arfa bai farawa sai bayan me? Bayan zawali. Don haka da zaran an tsaya an gaji a yi addu'o'i. Mafificin addu'a da manzon Allah ya shi ne muka ambata, a yawaita salatin manzon Allah, a yawaita karatun Alkur'ani mai girma, kuma da sauran bukatu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce ranan nan rana ce da ba a yi ranan da shedan ya kaskanta a duniya kamar ranar Arfa ba, saboda Allah yana gafartawa bayinsa a wannan rana. Allah yakan cewa mala'iku, ku dubi bayina sun fito, me suke nema? Ce ya Allah, sun zo ne don neman yardarka. Ga sunan baka iya bambance tsakanin talaka da mai mulki, baka iya bambance tsakanin malami da wanda ba malami ba, kowa ya fito da irin siffa guda. Sai Allah ya ce tun da sun fito don neman yardana, na gafarta musu. Ba ma wannan ba, ya gafiru lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj. Ana gafartawa alhaji da wanda alhaji ya tuna da shi a ranan ya nema mishi gafara, sai a ce har da shi, shi ma an gafarta mishi. Don haka rana ce da ake yanta bayi, yantawa, yantawa. Allah ka yanta mu ka mai da mu yan aljanna. Saboda haka rana ce da ake karban addu'a, rana ce da Allah subhanahu wataala yake ainihin wato sauko da falala mai yawa. Don haka mu dage a wannan rana kuma mu tsaya.
Daga nan har zuwa rana ta faɗi. Ba a son da rana ta faɗi a bar Arfa, a yi ƙoƙari har ranar ta faɗi a samu wani yanki na dare sannan a fita daga Arfa. Bayan an sauko daga Arfa sai ina? Sai Muzdalifa. Qur'ani ya ce fa idza afadtum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. Saboda haka in an sauko daga Arfa sai a wuce zuwa Muzdalifa. Muzdalifan nan sallar magariba da sallar lisha ba za a yi Arfa ba, sai a yi aina? A Muzdalifa. Saboda haka in an taso kuma ana tafiya a hankali, don manzo Allah yana gaya wa sahabbai a tafi a hankali, a tafi a hankali. Don haka motoci da muka hau muke tafiya a ciki, motocin ma ba za a yarda su bar Arfa ba sai rana ta faɗi an samu wani yanki na dare, daga nan za a tashi. To da an zo Muzdalifa, ba daga sauka Muzdalifa a kama tsinan dutse ba, a'a, nan ma ana sauka sai a yi ƙoƙari a yi sallah. Nan kuma ake haɗa sallar magariba da sallar lisha. Bayan an haɗa sallar magariba da sallar lisha, to sai a kwana a Muzdalifa. Shine sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Amma masu larura, saboda rashin lafiya, saboda tsoffi ne, saboda wani buƙata da ɗan adam yake da shi wanda yake ya kama sai ya bar wannan wuri, to an musu sauƙi in suka samu rabin yanki na dare, daga nan sai su wuce su bar ainihin wato Muzdalifa. Amma abin da manzon Allah ya yi shine da ya zo wannan wurin ya kwana, wanda duk ba shi da wani larura ya yi ƙoƙari ya kwana. Bayan ya kwana a Muzdalifa, ya yi sallan asubahi a Muzdalifa. Bayan an yi sallan asubahi, ana son ya tsaya a wannan lokacin Mash'arul Haram, tsayawa da za a yi bayan sallan asubahi, nan ma ya yi ta'addu'o'i, yana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daga nan in aka samu shuruk, rana ya fito, sai ya bar Muzdalifa zuwa wurin Jamra. Jamra bai da nisa daga inda muke, ana wucewa a wuce jamra ta farko, a wuce jamra ta biyu, a je Jamratul Aqaba ke da nisa can kusa da Makka. A wannan rana ta gobe kenan za a jefi wannan jamra da duwatsu guda bakwai wanda ka ɗebo su daga ainihin wato Muzdalifa. Bayan kayan sallar magariba da nisha, kana iya tsinan wannan duwatsu da za ka yi wannan jifa ƙwara bakwai kawai. In ka je ka ɗebo su, in ka ɗibi fiye da haka babu laifi. Amma jifan ranar sallah jifa ne da ake yi guda ɗaya, Jamratul Aqaba. Da ka je ka yi jifan, Allahu akbar, ka jefa so bakwai, kana gama wannan jifa da duwatsu ƙanana wanda ba su wuce kamar ainihin wato gujiya ba ko ƙasa da haka, ana so ka yi jifan da su, kuma kana yi kana kabbara. Sannan kada ka yi da nufin cewa a'a shaiɗan kake jifa a lokacin, ba shaiɗan ɗin ba ne, kana koyi ne da sunna na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Zaka samu waɗansu suna wauta, wani da takalmi, wani da sanda, wani na jin haushi, kai ka halaka mu, kai kai kaza. To a lokacin kai halakakke, domin kana ƙoƙari da kai abin da ba annabi yayi ba. Yi wannan jifan domin an sanya jifa ne da dawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ba don komai ba, li iqamati dhikrillah, don a tsaye da ambato na Allah subhanahu wataala. In Allah ya ce ga yadda za mu yi, sai mu yi. Shi yasa malamai suka yi ta karantar da mu, manzon Allah ya koyar da mu, khudhu anni manasikakum, mu koyi da aikin hajji na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Idan ka yi jifan Jamratul Aqaba, in ka dawo sai ka yi aski. Inda hali kana da abin yanka hadayanka, ka yanka. A lokacin kana iya cire wannan kaya da ke jikinka, ka sa kayanka na gida in baka da niyan tafiya Makka don dawafi. In ko ka iya kammalawa bayan ka jifa, kayanka hadayanka, ka yi aski, ka wuce ka je ka yi dawafi na ifada a matsayinka na mai aikin hajji tamattu'i ko kirani ko ifradi. In mai kirani ne ko mai ainihin wato kirani da ifradi, saboda suka shigo sun yi dawafi da sa'ayi, to a gobe in suka je sai su yi dawafi kawai, ba a sake sa'ayi, domin sa'ayi da suka yi a farko sa'ayi ne na aikin hajji. Saboda haka mai tamattu'i shine da ya yi sa'ayi, da ya yi dawafi kuma ya yi sa'ayi a lokacin in an yi aski, an yi jifa, an kuma yanka hadaya, in mutum bai da niyyar tafiya Makka ya samu tahalluli yin wato dawafi. Kuma ranar sallah duk abin da aka tambayi manzon Allah, yaya mutum ne da ya zo sai ya wuce ya tazarce ya tafi Makka, sai da ya dawafi ya dawo sai ya zo ya jifa, sai manzon Allah ya ce if'al wala haraj, Ya Rasulullah, an tambayi manzon Allah, mutum ne da ya zo sai da ya fara aski sannan ya jifa. Annabi ya ce if'al wala haraj. Mutum ne da ya zo sai da ya je yanka hadayansa kafin ya jifa. Annabi ya ce duk abin da aka tambayi manzon Allah, qaddima aw ukhra, ya gabatar ko ya jinkirta, sai manzon Allah ya ce if'al wala haraj, if'al. A ranar sallah annabi ya ba da garanti, duk abin da aka yi a wannan ranar ya ba da sauƙi. Amma yaya annabi ya yi don ka samu lada? Shine ka zo daga Muzdalifa ka fara da jifan Jamratul Aqaba. Bayan ka gama jifan, sannan ka yi aski, sannan ka yanka hadayanka. A wannan lokaci wanda ya ga ya sayi hadayansa ya bayar a banki, shikenan ana kaddarawa cewa an mishi. Shi ma yana iya cire wannan kaya, yana iya tafiya Makka da kayansa na gida, ya je ya dawafi, sannan kuma ya yi ƙoƙari ya dawo ya kwana a Muna. Ko da rana ta faɗi mishi a Makka, ya dawo da ya kwana nan, to babu komai. Wannan takaitaccen abin da muke so mu sani kenan wanda yake gabanmu. In Allah da daga yanzu zuwa ainihin wato tafiya Arfa, har zuwa kuma sake dawowa nan Muna, mu sake zama na wayannan kwanaki biyu wanda muna tare da maluma. Wanda ya ci riba shine wanda ya kasance tare da malamai, ana faɗakar da shi ga yadda aikin hajji yake, ga yadda aikin hajji yake. Saboda alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai gidan aljanna. Saboda haka mu kiyaye jayayya da juna, mu kiyaye maganganu na soyayya ko neman aure ko shafa turare ko wani abu mai kama da haka a irin wannan lokaci. Lokaci da ake fama don neman kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. A irin wannan sifa inda mutum zai faɗi ya koma zuwa ga Allah, a haka za a binne shi ba tare da an shafa mishi turare ba, irin yadda wani ya faɗo akan abin hawansa ranar Arfa a zamanin manzon Allah. Annabi ya ce kar ku rufe kansa, kar ku shafa mishi turare, zai tashi gaban Allah ran tashin kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Saboda haka ya ku yan uwa alhazai, yadda ba ku iya gane kowa sai ka dage ka gane shi. Allah ya san da kowa kuma ya san bukatan kowa. Don haka mu dage da yin addu'o'i a wannan rana. Ba laifi ka daga hannu ka yi ta roƙon buƙatar da kake da shi, amma yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sirrin da ke ciki shine da baka roki Allah komai ba, kai ta karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har ƙarshe, da Allah sai ya dubi buƙatar da baka roƙe shi ba ma ya biya maka, saboda ka tsaya kawai kana kaɗaita shi a wurin bauta. Saboda haka ya ku yan uwa, Allah ya sa mu dace da aikin hajji karɓaɓɓe. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
التكبير.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
التكبير.
Allahu akbar.
Nasiha muka saurara akan abubuwan da ke gabanmu, tun daga abin da za a je a gudanar a filin Arfa mun bar nan Mina, har zuwa sanda za mu baro Arfa zuwa Muzdalifa, da kuma yadda za a kwana a Muzdalifa, me za a yi, kuma washe gari an tashi da safe a Muzdalifa me ya kamata a yi, sannan har a taso a sake dawowa nan Mina domin yin jifa da aski da yanka hadaya. Masu wucewa Makka su wuce Makka, masu tsayawa Mina har sai sun gama zaman kwanakin Mina kamin su koma zuwa Makka su je su yi ɗawafi ga masu ifradi da ƙirani, ko kuma su yi ɗawafi da sa'ayi ga masu aikin hajji na tamattu'i kamar yadda shugaba ya gabatar. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ba mu ikon aiki da waɗannan darussa. Sannan daga ƙarshe, idan muka je Arfa an jima, da Allah cikin addu'o'inmu, kamar yadda za mu tuna da iyayenmu mu musu addu'a, mu tuna da matanmu da 'ya'yanmu da masoyanmu mu musu addu'a. To da Allah kuma kada mu manta da ƙasarmu Najeriya. Ƙasarmu tana da buƙatar addu'a, jihohinmu suna da buƙatar addu'a, ita arewan tamu da muke takama da ita tana da buƙatar addu'a. Shi karan kansa musulunci yana da buƙatar addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa shi a cikin ƙasarmu. Matsaloli da muke fama da su na rashin tsaro, karyewar tattalin arziki, fargaba da taraddadi, duka Allah ya yi mana. An yi zaɓuɓɓuka a Najeriya, an zaɓi sabbin shugabanni, su ma suna da buƙatar mu taya su da addu'a, Allah ya taya su riƙo, Allah ya musu jagoranci, Allah ya ɗora su akan abin da shine daidai. Domin duk lokacin da aka samu shugaba ya gyaru, to al'umma za ta samu sauƙi. Idan shugaba ya lalace kuma, al'umma lalacewa za ta yi baki ɗaya. To kada mu manta Da ƙasarmu, kada mu manta da shugabanninmu da na addini da shugabanni na jagoranci, duka mu sa su cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya gyara mana su, ya gyara mana ƙasar mu yadda ƙasar mu za ta koma yadda muke so ta zama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yanzu nake ganin wani babban shehu malami kuma dokta mai digiri da digirgir da digirdigir duka akan addinin musulunci yana isowa, muna masa maraba da zuwa. Dokta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ko muna fata idan an dawo daga Arfa za a halarci wannan majalisi akan lokaci domin a ga an ba da gudunmuwa da ya kamata a bayar. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama na wannan safiya, sai kuma idan mun haɗu a filin Arfa za a ɗora daga inda aka kwana domin ci gaba da faɗakarwa da ƙara wa imanin mu saitin hamma da gyaran kafureto yadda zai zama mun yi aikin hajji karɓaɓɓe wanda ya zama alhajjul mabrur wanda laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gabanin ka ajiye microphone bayan kammala wannan wa'azi, Ban sani ba wani sako za ka isar zuwa ga mutanen gida, musamman masu bibiyar mu za su so su ma ka je faɗakarwa da za ka musu.
Na'am.
Yanzu ka yi wa alhazai, saura mabiyanka masu bibiyan shafukanmu da muke da su a wannan kafa mai albarka.
To waɗanda suke gida ina yin masu faɗakar da su cewa kada su manta yau rana ta Arfa rana ce da ake so su yi azumi na Arfa.
Na'am.
Wanda wannan azumi na Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina fatan ya karkare zunubi har na shekara 2, da shekara da ake ciki da shekara take fuskantowa. Sannan idan Allah ya kai mu gobe da safe yawmun nahar, a lokacin da muke fama da gwagwarmaya ta jifar shedan a nan, da maganar yanka hadaya da maganar aski da masu zuwa dawaful ifada da sa'ayi, to su kuma abubuwa guda uku aka dora musu a gobe. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Abinda aka dora musu na farko shine fita zakar fita kai.
Na'am.
Su tabbatar da cewa sun cire ta, kuma a cire ta da safe ga duk wanda bai riga ya cire ba har zuwa gobe da safe ne.
Na'am.
To bayan an cire wannan zakka ta fita kai, afwan, abu na farko da suke da shi gobe shine tafiya zuwa masallacin idi.
Na'am.
Idan za a je masallacin idi, kada a manta a tafi ana ambaton Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Sai dai kada a manta ranar sallar idi babba tana da bambanci da karamar sallah. Zakar da kai ana so ka tabbatar da ka cire ta kamin ka tafi masallacin idi. Amma yanka ragon layya, idan za ka yanka shi, ba za ka yanka ba sai an dawo daga masallacin idi.
Na'am.
Bayan an dawo daga masallacin idi ma sai ka tabbatar da liman ya yanka tukuna kamin ka yi mai, kamin ka yanka naka ragon. Saboda haka su kuma an sunanta musu da yin layya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin ta da ƙarfafa ta. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana in kana da halin da zaka yi layya da gangan kake layya, to zuwa ka masallacin idi kamar ma baya da wani muhimmanci. To wannan abu na biyu da ake buƙata su yi kenan. Bayan sun ainihin wato gama yanka ragon layya nasu, idan sun dawo daga masallacin idi, sannan kuma babban abin da ake so a gobe shine shigar da farin ciki a cikin zukatan al'umma musulmai, kai wa 'yan uwa masoya ziyara a wuraren da ya kamata a ziyarce su, da ainihin kyauta da kyautatawa iyali da yalwata musu. Ka samu katon rago a yanke, ka wuce fa ne irin wanda gida ba su saba gani ba sai a irin wannan rana. Duka wannan abu ne da ake buƙata a yi shi a wannan rana. Sannan kada su manta da kabarbari kamar yadda muke yi a nan, to su ma waɗannan kabarbarin suna nan a kansu. Wayannan kwanaki kwanaki da na ambaton Allah, su ayyamu tashrik, ayyamu zikrillah. Wannan kwanaki guda uku na sallah kwanaki ne da ake so a yi ta ambaton Allah madaukakin sarki. Saboda haka za a ci gaba da ambaton Allah madaukakin sarki a dukkan bayan salloli kamar yadda wato muke yi a nan, su ma haka za su ci gaba da yi. Kuma da Allah kada a rinka shigowa da hauka da rashin hankali, saboda kawai kana da wadata kuma an ce ranar sallah ce, ka ɗauki abun hawa ka rinka gudu a gari kana firgita jama'a. Wannan haramun ne, musulunci bai yadda ba. Sannan mata da 'yan mata a rinka yin shiga ta addinin musulunci ta mutunci. Kana ɗauka saboda ranar sallah ce shi kenan kina iya yin shiga da ke ga dama, ki sako kaya matsatsu irin wanda ake cewa fitted, ko irin kayan da ake cewa leƙa gaye, ko zura hannu masoyi, ko ba ni ba annabi, ko mu haɗu a tasha, ko baba na balaga, ko wata shigantaka ne daga cikin irin ɗinke-ɗinke, ko ɗinke nan da ake cewa show glass. Duk wannan haramun ne ki sanya shi da sunan kwalliya ta sallah. Idan kika yi, Allah madaukakin sarki zai tambaye ki. Kuma iyaye su sa ido ƙwarai da gaske su tabbatar da cewa 'ya'ya ba su lalace an shiga cikin irin wayannan sharholiya ba.
So wannan shine kira da muke yi zuwa ga ainihin wato waɗanda suke gida Najeriya, da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana gaba ɗaya.
Mun gode, Malam Kabiru, da kai da sauran malamanmu da shugabanninmu. Ba za mu ƙyale ku ba, za mu bi ku sau da kafa. Duk wani motsi za mu so ku rinka tunawa da mutanen gida Najeriya, sa'an nan kuma da waɗanda suke zana nan gurin.
Wannan daidai ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode.
Fita, masu aiki sun ce ƙarfe 6 za a fita.
Ƙarfe 6 za a bar nan. Na ƙarfe 6 za a bar nan zuwa Arafa. Saboda haka kowa kamin ƙarfe 6 sai zama ready domin za a kama hanya dan a fita kan lokaci. Allah ta'ala ya samu dace.
Da wannan muka zo ƙarshen wa'azi da aka saba yi bayan kowace subahi a wannan Mina a safiyar fita ga Mina, insha Allahu, inda malamanmu da shugabanninmu suke halarta kuma kowa yake ba da irin nashi gudunmawar. Sai in wani lokaci ya kai mu za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanuwala.